La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Shiru na ɗan lokaci da fada kaina da ke ta sarawa. Sannan na miƙe, su Ummu Salma suka fara kuka tare da roƙona don Allah kar na dake shi. Ban bi ta kansu ba balle ta kan Haidar da ke kulle a cikin ɗakin su. Ɗakina na nufa na zauna a bakin gado saboda jiran da ke kwasata. Mintuna tsakani na miƙe na ɗauro alwala. Sallah na gabatar tare ɗaga hannuwa na sama. Ina roƙon Allah shiriya zuwa ga ‘'ya'yana. Ruwan hawaye yana zariya akan dandamalin fuskata. Cikin ƙanƙan da kai tare da tawassuli da haƙurin da nake yi a gidan Muktar. Ummu Salma ta shigo ɗauke da kula ta ajiye min a gefe na. Tana ƙoƙarin ficewa cikin sanyin murya nace da ita, "Kira min Haidar ku zo tare." To, ta faɗa sanan ta fice, jim kaɗan ta dawo riƙe da hannun Haidar, yana turjiya tana janyo shi. Iman ta yi hanzarin zuwa inda nake tana matsar hawaye ta ce, "Don Allah mama ki yafe masa, Abba mu ya dake shi sosai." Kallo na bi fuskarsa da shi tare da tsuke ta fuskar na ce, "Zo nan." Ya tako yana ɗari-ɗari tare da haɗe hannuwansa wuri ɗaya yana faɗin, "Don Allah, don Allah mama ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Har ga Allah jikina ya yi sanyi da zancensa, uwa uba yanayinsu duka ya koma kalar tausayi. Wuri na nuna masa da nufin ya zauna, zama ya yi ɗarare yana tsiyayar da hawaye daga idanuwansa da suka yi jawur saboda tsabar kuka. "Kana so ka mutu?" Tambayar da na jefa masa kenan ina ƙoƙarin goge hawayen da ke ta ambaliya a cikin idona. Kai ya shiga girgizawa tare da faɗin, "Bana so, kana so Allah ya ƙona ka?" A nan ma girgiza kai yayi. Na ce, "To idan har kana so na ci gaba da zama tare da ku, to kada ka sake shan taba daga yau har ranar tashin duniya. Domin duk ranar da ka sake shan tabar nan ina mai tabbatar maka da cewa a ranar zan mutu, kuma muddin ka sake sha har na mutu kai ma za ka mutu ne, ka je lahira a saka ka a wuta. Kana so Allah ya ƙona ka saboda shan taba ko?" Girgiza kai ya shiga yi, hawaye na zariya akan fuskarsa har yana feso min. Hannuna ya riƙe da hannunsa guda biyu yana faɗin, "Wallahi na yi alƙawarin ba zan sake sha ba, idan kuma na sake ki ce Allah ya kashe ni mama." Na ce, "Allah ya baka ikon dainawa kuma ya sa daga wannan shikenan har abada. Idan kuma ka sake shikenan da ni da kai duka mutuwa za mu yi a rana ɗaya." Rungume ni yayi tare da fashewa da kuka yana faɗin, "Ba na so ki mutu, don Allah kada ki mutu mama." Daga haka na cire sha jikina saboda warin tabar da nake ji yana tashi a hannuwansa. Wanka na ce ya je ya yi, kuma dukkaninsu sai shirin Islamiyya. Sannan na fito daga ɗakin ba tare na bi ta kan abincin da Ummu Salma ta kawo min ba. Ɗakin Muktar na nufa, na ga ƙofar a rufe alamun ya fita, sannan na dawo na yi wanka. Zuciyata a cunkushe da zallar nadamar auren Muktar a raina, cikin takaicin haihuwar 'ya'yana ga wanda bai cancanta ba. Ashe ba namiji ne kaɗai ya dace ya nemar wa yaransa uwa ta Garba, har da mace. Zancen zucin da nake yi kenan a zuciyata cike da tausayin matan da ke zumuɗin yin aure, saboda da sun san tarin ƙalubalen da ke cikin aure maimakon murna kuka za su yi. Shigowar su Ummu Salma ya katse min tunanin da na lula, saboda ko kayan da na fito da su daga wardrobe ina riƙe da su ban sanya ba. Allah ya tsare, na faɗa musu tare da addu'ar kariyar da nake yi musu a koda yaushe. Har sun fita Haidar ya dawo ya durƙusa a gabana tare da haɗa hannuwansa wuri ɗaya yana faɗin, "Ki yafe min mama, na yi miki alƙawarin ba zan sake ba daga wannan." Na ce, "Na yafe maka Haidar, tashi ka je, Allah ya muku albarka dukkaninku." Ya fice yana min bye bye ina yi masa tare da murmushin jin daɗin farin cikin Allah ya mallaka min yarana, ba don iyawata ba, ba kuma don na fi kowa ba. Alhamdulillah, ita ce kalmar da na faɗa sannan na miƙe na saka kayana. Abincin na janyo na cakuli kaɗan na ture, sannan na fito falo mintuna kaɗan na fara jin ƙarnin taba yana tashi. Na miƙe na nufi ƙofar ɗakin inda hayaƙin ke fitowa ta kusufar makullin ɗakin Muktar. Hakan ne ya tabbatar min da yana ciki. Tura ƙofar na yi babu shiri na ja da baya ina toshe hancina saboda gaba ɗaya ɗakin ya turnuƙe babu abin da ke fitowa sai hayaƙin taba. Tari na fara yi ina kaɗe hayaƙin a fuskata har ya lafa, sannan na yi ƙarfin halin faɗin, "Idan ka gama ina son magana da kai." Da hanzari na koma falo na zauna ina sauke numfashi a wahale don na kasa sabawa da warin tabar duk tsawon lokacin da muka ɗauka da shi kuwa. Bai fito ba sai da ya ja lokaci sannan ya fito yana ta zuba ƙamshin turare tare da haɗe fuska ya tsaya nesa da ni. Fuska ta babu yabo babu fallasa na ce da shi, "Zama za ka yi don maganar ba ta tsayawa ba ce." Ya zauna yana shan ƙamshi tare da faɗin, "Sauri nake yi, akwai inda zan je. Idan maganar mai tsayi ce ki bari sai na dawo kawai. Yanzu ya dace mu yi maganar."
Don haka yana da kyau ka san illar da ke cikin shan tabar da kake yi a yanzu, domin idan can baya ka yi babu yara, yanzu da suka fara mallakar hankalin kansu yana da kyau a ce ka daina, saboda ci gaba da sha zai iya gurɓata min tarbiyyar da nake ƙoƙarin ɗora su a kai. Me kike nufi? Kina zaton ni na koya masa shan tabar ne, ko kuma ni ne nace ya zo ya ɗauka ya sha? Tambayar da ya jefo min kenan a fusace, wanda alamu ya tabbatar ba za mu kwashe ta daɗi ba ni da shi, saboda ba ƙaramar danna nake yi wa zuciyata ba. Dalilin da yasa ban zo da zafi ba saboda ina so ya fahimci abin da nake son nuna masa. Na ce ban ce kai ka bashi ba, amma tabbas kai ne ka koya masa, saboda kai ya ga kana sha, shi yasa shi ma ya fara gwadawa, domin ƙaramar ƙwaƙwalwarsa bata hango masa illar abin ba. Saboda ganin kana sha, tunaninsa zai bashi babu matsala a ciki. Dan da akwai illa a ciki a matsayinka na babba ba za ka dinga sha ba. Okay. Kenan dai ni kaɗai suke ganin ina sha shi yasa ya koya ko? Kai ne dai a kusa da shi, don haka ka taimaki yaran nan ka daina sha a gidan nan ko da ba za ka fasa sha duka ba. Sannan ka yi ƙoƙarin nisanta tabar a inda ka san za su ganta ballantana su ɗauka, saboda tarbiyya daga gida take farawa, kuma iyaye su ne makaranta ta farko da suke baiwa 'ya'yansu karatun da zai fi shiga kansu. Za a yi yanda kika ce. Yana ƙare faɗin haka ya miƙe ya fice da sauri. Saboda kiran da ake ta yi masa a waya tun lokacin da muka fara magana amma yana kin ɗauka, ya bar ni zaune ina bin ƙofar ɗakin da kallo tare da sauraron magana da ya yi a waya kafin ya fita daga gidan. Gani nan zuwa yanzu ki jira ni kin ji? Tagumi na yi ina goge hawayen da ban san lokacin da suka gangaro akan fuskata ba. Habiba ta san matsalar zama da irin wannan mijin naki ba, saboda labari ya zo min har gida akan rikakken ɗan iska ne kuma ɗan shaye-shaye. Duk zaman da zaki yi da shi ba za ki taɓa samun farin ciki ba sai kayan takaicin da zaki yi ta kwasa kina jibgawa kanki. Amma tunda ta kafe akan bata yarda a sake ki ba, to ki je ki ci gaba da zaman. Na zare hannuna a cikin sakin da nake nemar miki aurensa, don haka zancen zuwa kotun ma na ajiye, ki je ki ci gaba da zaman haƙuri kawai Allah ya kawo miki ƙarshen sa. Maganar Baba Ali ce ta faɗo min a rai, ranar da muka yi wani zama a lokacin da rikicinmu da Muktar ya yi tsamari, har Baba Ali ya ce, na baro gidan Muktar na dawo Kebbi, shi zai karɓar min takardata a hannunsa. Ko ta arziki ko ta tsiya idan ya ƙi bi ta lalama, saboda ƙazafin da ya jefe ni da shi tun kafin na san MD kuma tun kafin na fara aiki a ma'aikatarsu. Daren ranar ma na yi shi ne da kunci tare da kai wa Allah kukana akan ya kawo min sauyi da mafita ta alkhairi. Da safiyar ranar Talata mai adaidaita har gida ya zo ɗaukar mu kamar yadda muka yi ajanda. Fuska ta a sake na shiga ma'aikatar saboda tuno abin da MD ya yi wa Sara. Ban damu da kallon da mutane suke yi min ba, saboda na yi amanna da cewa fiye da rabin su ba za su yarda da ƙazafin da Sara ta jefo min ba. Duba da yadda bani da sakewa da kowa daga matan har mazan, idan har ka cire Amina da gaisuwar mutunci da nake yi da kowa. Aiki na yi cikin nutsuwa har ana gab da tashi sannan Amina ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi ta zauna. Kallo na bita da shi ina yar dariya saboda tuno damban da muka sha ni da Fatima matar MD. Hajiya ta, me yasa a cikin labaran da zaki bani baki sanar da ni ke in ya faɗa da damba ba? Baki na rufe ina kumshe dariya saboda ba karamar dariya maganar tata ta bani ba. Nace mata ai faɗa zuwa yake yi kamar yadda dambe yake afkuwa bagatatan ba tare da an shirya masa ba. Wataƙila hakan ce ta hana ni sako su a cikin labarin. Sai da suka zo da kansu kika gani domin ki tabbatar da komai zuwa yake yi a lokacin da aka rubuta. Yanzu dai na ga fuskar ki da yalwa, me ke faruwa ne? Bari na sha tun kafin na sarare a iska. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, yau dai mama ta amsa gaisuwa ta saboda ‘yarta ta zo jiya kuma a gabanta na koma gidan. Ko ɗaki na ban shiga ba sai da na je wurin mama domin ta san da dawowata, saboda wani lokacin faɗa masa take yi ta ce ban dawo gidan ba sai gab da magariba. Dalilin haka na tsoro zuwa wurinta idan na dawo domin ta san lokacin da na dawo ta daina haɗa ni faɗa da shi. Insha Allahu da sannu za ki ga komai ya zama tarihi, saboda ko Bature ya ce no condition is permanent, babu abin da yake tabbatacce idan ba ƙudura da irada ta Ubangiji ba. Wanda yake ƙofa ya kunne da ya ce a yi komai zai tabbata babu jinkiri. Na yarda da zancenki kuma insha Allah zan ci gaba da haƙuri. Fata na kawai ta gane da wuri saboda ta daina ɗaukar zunubin da take lodawa kanta. Zancen da ta yi kenan bayan ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, yanzu nake ji wai jiya Basiru ya ɗebo wa MD 'yan sanda akan ya mari matarsa, shi kuma MD an ce ya maka Sara a kotu akan ƙazafin da ta yi muku. Subhanallah, abin duka bai yi daɗi ba, gaskiya da bai biye sharmansu ba. Saboda suna yi ne duka don huce haushin korar da ya yi wa Basiran. Da ya bar su, don ko babu komai sama yake da su, kuma ya fi su mutunci a idon mutane. Bai dace ya biye su girmansa ya zube a banza saboda hakan ba. Ni ko sai na ga ya kyauta saboda sun yi ne kawai don su ci zarafinsa, amma nuna musu da ya yi ya fi su hauka, hakan zai rage wa iskancin su ƙarfi. Dan na tabbatar da ba su da kuɗin ɗaukar lauyan da zai ƙaryata abin da Sara ta faɗa a idon mutane.
Sai da na sauke ajiyar zuciya sannan na ce, ba za ki gane ba Amina, wani abin fa kana da ikon ɗaukar mataki kake haƙura, saboda illar da abin zai haifar maka ya fi amfaninsa yawa, domin fallasuwar wannan abin zai taɓa ƙimar MD ne sosai wallahi, kuma ba zai gano hakan ba har sai an gama shari'ar. Tsegumi zai fara tashi tsakanin mutanensa wanda bai yi tsammani ba, amma idan ya haƙura ya ƙyale shi kenan komai zai wuce, waɗanda suka sani ma za su manta, saɓanin fallasar da za ta janyo labarin ya fantsama ta yanda goge tarihin zai yi wahala a zukatan mutane. Lalle kin fi ni gaskiya Maman Haidar, don haka ya dace ki yi wannan gudunmawar domin ki dakatar da shi ko za a dace ya haƙura ya janye. Shiru na yi ina nazarin maganar, saboda dukkan abin da zai haɗa ni magana da shi personally ba na so. Amma idan aiki ya haɗa ko ɗar ba na ji saboda babu yanda zan yi. Ba na so dukkan wani abu da zai haɗa ni da shi Amina, to ki tura masa saƙo. Shiru na ɗan lokaci sannan na janyo wayata ba dan ina so ba, na tura masa saƙo kamar haka. Ka yi haƙuri ka janye ƙarar da na ji an ce ka saka. Saboda babu alfanu idan sirrin ya fallasu a idon waɗanda ba san da shi ba, maimakon kankare laifin sai ka ƙara ɓamɓaro mana ya maɗiɗin mutane, garin neman gira za a rasa ido. Ba na jin kaina amma ina jin takaicin ƙimar ka ta taɓo ta sanadina. Amina na baiwa ta karanta sannan ta dawo min da wayar tana faɗin, sannu gwanar hikima da azanci, Allah ya baki iya tsara magana da hangen nesa. Ina ma kaso mafi rinjaye na mutanen duniya haka suke, da an samu rangwamen cakwalkwalin cakwakiyar da ya baibaye mutane a wannan lokacin da muke ciki. Ubangiji ya kawo miki mafita a rayuwarki kin ji? Ta ce amin Amina, tare da sauran masu matsala irin tamu da ma wadda ta fita. Mun tattauna sosai da Amina tana sanar da ni matsalar Basiru mijin Sara da irin ta taɓarzan da aka yi da su lokacin da suke ganiyar rashin mutuncinsu. Bayan an tashi muka fito bakin ma'aikatar mu muka tsaya da niyyar neman abin hawa amma muka bige da hira. Amina ta kalla agogon da ke hannunta ta ce da ni, yau da na yi misin ba a tsakura min komai daga cikin labarin ba. Gashi na matsi na jiyan da ta kaya lokacin da kika shiga ɗakin domin ina so na ji menene ya baki tsoro wanda ya sa kika yi salatin da har yanzu ban daina jin sautinsa a cikin kunnuwana ba. Baki kawai na riƙe cike da mamakin sharotan da take ƙoƙarin yi domin kawai ta yi min daɗin bakin da zai sa na ɗora mata labarin daga inda na tsaya ban shirya ba. Cike da zolaya na ce da ita, to ko za mu tsaya ki ji sauran kanin labarin ne? Cikin sauri ta dawo daga bakin titin da ta nufa tana ƙoƙarin tare wani ɗan adaidaitan da zai wuce ta ce, wallahi in dai zaki ƙara samun labarin a yanzu to na yarda mu kai wata safiya a nan ba tare da na ƙosa ba. Rufa min asiri kada ki sa mama ta zo har wurin nan ta ci ubanmu. Dariya muka fashe da ita dukkaninmu kafin na shammace ta na shige a daidaitan da hanzari ta matso inda nake tana faɗin, ji nake kamar na biyo ki mu je tare wallahi, domin har ga Allah a matsayi nake da jin labarin nan kamar na yi tsuntsuwa na da tsakiyar ɗakin domin na ga komai ba sai na jira an sanar da ni ba. Ai ko dole ki jira har lokacin da zan sanar da ke. Don haka mu haɗu gobe kawai Hajiya, ko shi idan da rabanki, domin haka kawai ba za ki janyo mini fushin mama ba. Tsautsayi ya sa a binciko mata inda nake ta ci ubana. Nikin ga tafiya ta mu kwana lafiya ki gaishe da my boy. Daga haka muka tafi muka bar ta a tsaye tana aika min harara har da kwafa. Hakan ya sa ko da muka yi nisa ban rufe bakina daga dariyar da ta bani ba. Sosai nake tsintar kaina cikin farin ciki a duk lokacin da muke tare. Domin tana ɗebe min kewar ‘yar uwa macen da na rasa kuma ƙawa makusanciya. Mamaki fal raina a lokacin da na shiga gidan na yi tozali da kayan su Ummu Salma a tsibe. Na bi kayan da kallo cike da tunanin me ya kawo jakunkunan su ƙofar ɗakina. Duk da oyoyon da suke mini bai sa na ɗauke kaina daga kallon kayan nasu ba. Da sassarfa na isa bakin ƙofar ɗakin su, ina murɗa handil ido na ƙura kansu tare da neman dalilin da ya janyo hakan. Tambayar da tun kafin na furta ta fito da kanta cikin ƙwayar ido na. Mu ma ko da muka dawo mun taras da kayan ne a wurin, kuma har yanzu abban mu bai dawo ba, balle mu ji ko shine ya fito mana da su. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce, ku ɗauko kayan mu je ɗaki na, idan ya dawo sai mu ji me yake nufi. Da ƙyar na yi maganar saboda baƙin cikin da ya taso ya rufe ido na. Guguwar takaici ta sa ban iya ɗaukar komai daga cikin kayan ba, domin har da katifunsu guda biyu, tasu ita da Iman da ta Haidar, sun shigar da kayan duka a lokacin da na kammala sallah. Akan kayan na ɗora ido na saboda tunanin abin da yake nufi da abin da ya aikata. A take zuciyata ta hasko min zallar manufarsa duk da bai faɗa min ba. Duba da kalaman barazanar da ya yi min a ranar da ya tuna da haƙƙinsa da ke kaina. Wallahi duk abin da ya biyo baya kada ki ga laifina. Ba dai kin hana ni haƙƙina ba, to ki jira ki ga me zai faru a cikin kwanakin nan.
Maganarsa kenan da ta faɗo min a raina kuma ta shiga kunne na tamkar a lokacin yake furta min, wato aure zai yi? Tambayar da na jefa kaina da ita kenan a fili, sannan wani murmushi mai sauti ya sabace min ba tare na shirya ba, saboda tabbacin da zuciyata ta bani akan hasashen da nake yi. Nan take wani sabon kuzari ya ziyarce ni wanda ya kore rabin damuwar da ya haifar min a lokacin. Ummu Salma na kwalawa kira ta shigo ido tsakar ka bayan ta amsa kiran nawa. Sallaya ta na shiga ninkewa ina cewa zo mu saita kayan nan kafin lokacin makaranta yayi. Da mamaki ta bi ni da kallo wanda ya nuna tambayar take son yi min. Ina mata yar dariya nace a nan za ku dawo da zama dukkaninku. Dan dama can ina ta so ku dawo nan mu dinga kwana tare kafin lokacin da Haidar zai ƙara girman da za a ware masa makwancinsa daban. Farin ciki mayalwaci ne ya ziyarci fuskarta, ta fara murna tana kwala wasu Haidar kira bakinta har kunne. Ko da suka shigo ta fesa musu labari suka hau ihu domin alamunsu ya bayyana jin daɗin su akan sabon tsarin da nake ƙoƙarin zartarwa. Tare da su duka muka gyara ɗakin tsaf. Komai muka tanadar masa a muhallinsa. Duk da katifar Haidar bata samu wuri ba, dole jingine ta muka yi. Saboda an laƙume ɗan filin ɗakin da katifar su Ummu Salma. Sannan kuma ga jakunkunan kayansu, dan ma na cire wasu na saka a wardrobe domin a rage tarkacen kayan. Saboda suna da suturu sosai domin bana ɗaukar lokaci ban yi musu ba. Musamman Haidar da ko kan hanya na zo wucewa na ga yadi ya burge ni sai na saka an yanka masa ko da iya kuɗin jakata kenan. Wani lokacin kuma idan ban da kuɗi cewa nake a yanka a ajiye min, daga baya na dawo na karɓa. Tun a lokacin da yake cin yadi ɗaya har yanzu da yake shekara 7 ya fara laƙume yadi 2.5. Su ma atamfa ɗaya nake ɗinka musu su biyu saboda Ummu Salma shekarar ta 12, Iman ce mai shekara 9, domin tsakaninta da Haidar babu tazara mai yawa. Kuma yana da jikin girma don ya kusa kamo tsawon Iman. Bayan sun tafi makaranta da murna na shirya na nufi gidan makociyata Maman Taufik saboda na yi sha'awar ganinta kwana biyu ba mu haɗu ba. Dama can mukulli ke sa ina shiga gidan idan yara sun bar mata. Ita ma halin Muktar da zargin da yake yi mata akan tana zuga ni yasa ta rage zuwa gidan namu. Da fara'a ta tarbe ni muka zauna cike da murmushi akan fuskata. Ta kawo min ruwa da lemo a faranti sannan da donut a gefe. Domin ɗabi'ar ta ce da wuya a shiga gidanta a fito bata karrama mutum da abin da take da shi ba. Su Ummu Salma har ɗauki suke yi na aike su wurinta domin ba za su fito hannu kawai ba sai ta musu alkhairi ko babu yawa. Saboda kaf unguwar babu inda nake zuwa sai wurinta, haka su ma babu inda nake bari su je sai gidan. Ko shi ma iya aiken da ya kai su kawai suke yi su fito saboda mai gidanta kullum yana gida, sannan a gaban kowa ba ta shayin ta nuna masa ƙauna sai dai shi mutumin da ya zo ya ji kunya. Saboda yaron ta ɗaya Taufik kuma ya yi shekara 14 har yanzu bata sake haihuwa ba. Rayuwarsa tana burge ni sosai saboda ta yi dacen mijin ƙwarai kuma wanda ya san muhimmancin aure. Dalilin da ya sa ba ta gano matsalar Muktar a yanda nake sanar da ita kenan, ta fi ɗora min laifi akan wasu abubuwa ko da ta gani da idanta. Ganin da take yi rashin tattalin miji ne yake janyo min abubuwan da ke faruwa. Kayan mata babu kalar wanda ba ta bani, amma sai dai na ajiye ko kuma na kyautar dan ni babu amfanin da za su yi min. Kwana biyu kin ɓuya, maganar da ta yi min kenan a lokacin da na gutsuri donut ina taunawa. Shirye-shiryen zuwan amarya muke yi, shi yasa kika ji ni shiru. Ga kuma aiki da yake hana ni zama kullum ina zarya akan titi. Kallon mamaki take yi min sannan ta ce, wace amarya kuma? Amaryar Muktar mana. Amsar da na bata kenan kai tsaye da murmushi akan fuskata. Baki a sake take kallo na bayan tagumin da ta rafka. Dariya na shiga yi mata alamun ko a jikina illa tsabar farin cikin da nake ciki wanda ya kasa boyuwa har sai da ya bayyana akan fuskata. Yanzu ke dan Allah akan auren Muktar kike wannan murnar? Sosai ma. To menene a cikin ido banda ruwa? Ai inda akuyar gaba ta sha ruwa ko ta baya idan ta zo a nan za ta sha. Kina wasa da lamarin maza Maman Haidar. Ki a tunaninki abin da yayi miki shi zai yi wa wata idan ta shigo cikin gidan? Sosai ma kuwa, dan ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Kuma ni wannan auren ma da ina da dama har sadaki ni zan biya masa wallahi, domin kawai ya gano na fi shi farin ciki da kulluwar auren nan. Lallai da sauranki har yanzu Maman Haidar. Ai wallahi ni da na ga ranar da Aminu zai yi aure gwara na ga ranar mutuwata. Dariya ce ta subace min babu shiri. Da abun yayi min daɗi ma har da bajewa na yi akan kujerar ta riƙe da ciki saboda zancenta ba ƙaramin dariya ya bani ba, domin zurfin da ta yi akan sha'anin maza ya nuna har yanzu bata san zafin duniya ba. Nutsuwar dole na gayyato.
Saboda yanayinta da na ga ya juya na kalar tausayi, na ce mata ko ni na samu mijin ƙwarai wanda ya san zafi na, wajibi ne kuma dole na yi kishin abuna. Amma kuma ba zan zafafa kishi irin haka ba, saboda ba gare ni aka fara ba kuma ba za a ƙare a kaina ba. Sannan shi ɗa namiji a duk lokacin da kika zafafa kishi a kansa, matuƙar baki yi dace da mai dogon nazari da hangen nesa ba, to zai yi miki kallon wata shashasha ne wadda bata san abin da take yi ba. Ƙarshe ma ya ce ba kya son zaman lafiya, ko kin cika fitina da janyo abin da zai kawo muku saɓani, saboda a lokacin idonsa a rufe yake da son auren, dukkan abin da zaki yi masa ba zai burge shi ba, matuƙar ba goya masa baya zaki yi akan auren ba. Ai kuwa wallahi sai dai kada ya gani, domin ba zan taɓa goya masa baya ya yi min kishiya ba. Tabɗijan, Allah kada ya nuna min wannan ranar, dan na san tun kafin lokacin auren yayi zan mutu saboda mugun kishin Aminu da nake yi. Shi ma ya sani ba zai taɓa zo min da irin wannan zancen ba. Shiru na yi ina kallon ta, domin idan akwai na ƙasanta da na sani a duniya bai wuce kishi ba, kuma ina yi mata uzuri saboda shakuwar da ke tsakaninta da aminin mijin nata, wanda saboda tsabar so da shakuwa da ke tsakaninsu yake kiranta Aminiya, ita kuma take kiransa Amini. Ni dai kam ko a kwalar riga ta Maman Taufik, idan zai yi huɗu a rana ɗaya, wallahi babu abin da zai ɗaga ni sama balle ya buga ni da ƙasa. Tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka. Kuma duk wanda ya ce zai iya haɗiyar gatari ya dace ka riƙe masa ƙota. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,